Ban da laifi ko hannu a mutuwar Darakta Nura Mustapha Waye, cewar Zainab Salisu Zee Zango, wacce ta yi wa marigayi bidiyo kamin rasuwarsa. Matashiyar jarumar Kannywood da aka gani tare da marigayi Darakta Nura Mustapha Waye a cikin wani bidiyo da take yawo a shafukan sada zumunta na zamani, ta fito ta kare kanta daga zargin da mutane ke yi mata na kasancewa mai kambun baka sakamakon fatan mutuwa da ta yi wa marigayin daraktan a cikin wancan bidiyon, inda take cewa za ta yi masa bidiyo don idan ya mutu ta samu abin posting. A yayin ganawarmu da jaruma Zainab Salisu, wadda aka fi sani da Zee Zango, ta yi mana bayani dalla-dalla game da dangantakarta da marigayi da kuma dalili da kuma lokaci da aka yi wancan bidiyo. Domin kamar yadda ta bayyana wakilinmu yayin wata doguwar tattaunawa da aka yi da ita kan wannan lamari da ya zamo mata ƙalubale mai girma a cikin al'umma. Shi marigayin ne da kanshi ya nemi su yi wannan bidiyon, kamar yadda take yin bidiyo da wasu mutane ta wallafawa a shafinta na Instagram, inda ya nemi da su yi bidiyon, wala Allah ko idan ya mutu sai ta wallafa a shafin nata. To jama'a dai ya kamata mu zamto masu kiyayewa, domin tabbas wato maita da kambun baka akwai shi, kuma haƙiƙa idan kuka ji jawaban malamai akan abin da ya shafi kambun baka da maita, lallai kam kowa zai iya bakinsa, domin ba a so ana tamka wa ɗan adam. Wato wani lokaci za ka tamka ɗan adam da alkhairi, amma al'amarin sai ya juye ya koma wani mummunan abu, duk da ba haka ka nufa ba. Ya kamata mu saurari malamai, kasa-kasan malamai da suka yi akan abin da ya jibanci maita da kambun baka. Tabbas za mu ƙara ilimi gami da fahimta a kansa, domin ba wai dole sai ka ƙudirce a zuciyarka kana son cutar da mutum ba sannan kambun bakan yake iya tasiri. A'a, yana iya tasiri ko da da alkhairi ka nemi mutum, domin dai irin hakan ya faru a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bari mu baku misali. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wani sahabi, wanda sahabin nan ya fito ya cire rigarsa da nufin zai gyara ta. Ganin cire rigar, sai wani sahabi sai ga bayansa, masha Allah, sai ya tanka wannan baya, wato dai da alkhairi, cewa kai, masha Allah, kalli bayanka yadda yake. Faɗin wannan, nan take wannan sahabi ya faɗi a cikin halin rashin lafiya, wanda dai aka rasa menene yake faruwa da shi. Aka zo aka gaya manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shine, shin wani ya tanka sa ne ko kuma ya aibata shi? Sai aka ce ai ga abin da ya faru, wane yana cewa kaza akan bayansa sai ya faɗa cikin wannan yanayi. Hakan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kirawo shi wanda ya tanka shi ɗin. Nan take manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya yi alwala, aka ɗauki wannan ruwan alwala sannan aka zuba wa shi wancan wanda yake a ƙasa. Nan take ya dawo cikin hayyacinsa. Daga nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni da cewa mu daina tanka junanmu, wato dai idan muka ga wani abu bai zama lalle sai mun fito mun furta ba, har ya koyar da mu kalamai irin nasu masha Allah, alhamdulillah, tabarakallah da dai ire-irensu, wanda in ka ga abu ya yi maka a jikin ɗan uwanka ba ka tanka shi ba, ka ce a'a kalli idon wane, a'a kalli kaza ɗin wane, a'a kalli kaza ɗin wane. Akwai kisa mai tsayi da ta taɓa faruwa a ƙasar Saudiya, ita kanta ya kamata a ce mun kawo muku ita, amma duba da lokaci insha Allah ku bi mu bashi, in mun samu lokaci za mu yi muku bidiyo akan abin da ya shafi kambun baka, domin wannan kisa akwai darasi a ciki matuƙa, domin dai shi ma ya faru ne tsakanin mahaifi wato da ɗansa, wanda kuma babu asibitin da ba a zagaye a duniya wajen nema ɗan lafiya, amma an kasa gane cutar da ke damun ɗan. Amma daga bisani dalilin wani malami aka gano ashe yaba masa da uban yayi shine kambun baka ya tasiri akan ɗan ya faɗa cikin wannan yanayi. To kun ga dai tasirin kambun baka, shi yasa aka zargi Zee Zango akan